Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da yake zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau, wanda muke kawo muku a ke kallon mu a dukkanin ƙasashen Afirka. A cikin shirin na wannan mako za mu fara da gasar Premier League, inda ake a mako na biyu. A wannan sati dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta doke Manchester United da ci 2-1. Sai a wasa ta gaba kuwa, Crystal Palace ya rashin nasara a hannun West Ham, inda West Ham ta doke ta da ci 2-0. Fulham ta doke Leicester City da ci 2-1, yayin da Manchester City take ci gaba da samun nasara bayan da ta doke Ipswich da ci 4-1. Bournemouth sun yi rashin nasara a hannun Nottingham Forest da ci 1-0, yayin da Tottenham suka ragargaji ƙungiyar Everton da ci 4-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da samun nasara bayan da ta doke Aston Villa a gidan na Aston Villa da ci 2-0. Bournemouth sun buga 1-1 da ƙungiyar Newcastle, yayin da Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar Wolverhampton da ci 6-2. A wasan ƙarshe da aka buga a gasar ta Premier League, ƙungiyar Liverpool ta samu nasarar doke Brentford da ci 2-0. To, a cikin jerin jadawalin wasannin da aka buga a gasar ta Premier League, ga yadda ƙungiyar ta Chelsea ta doke ƙungiyar Wolverhampton da ci 6-2. To, da wannan sakamako na mako na biyu a gasar ta Premier League, ƙungiyar Manchester City ta ci gaba da zama a mataki na ɗaya inda take da maki 6. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton suke a mataki na biyu da maki 6, Arsenal suna a mataki na uku da maki 6. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ma tana a mataki na huɗu da maki 6, yayin da Tottenham suke a mataki na biyar da maki 4. Newcastle United suna a mataki na shida da maki 4, yayin da Nottingham Forest suke a mataki na bakwai da maki 4. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana a mataki na takwas da maki 3. So daga Premier League kuma sai mu koma a can Spain, inda ake buga La Liga ake a mako na biyu, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta buga wasa uku, inda a daren ranar Laraba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da sauran ƙungiyoyi za su buga nasu wasannin. A dai wasan da aka buga a wannan mako, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ta samu nasarar doke Valencia da ci 3-1. A wasa ta gaba kuwa, Sevilla sun yi rashin nasara a hannun Villarreal da ci 2-1. Osasuna sun doke Mallorca da ci 1 mai ban haushi. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a mako na biyu ta doke ƙungiyar Athletic Bilbao da ci 2-1. Espanyol sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi, yayin da Getafe da Rayo Vallecano suka buga kunnen doki inda aka tashi babu ci. Real Madrid ta samu nasarar doke Real Valladolid da ci 3-0, yayin da Leganes suka samu nasarar doke Las Palmas da ci 2-1. A cikin jerin wasannin da aka buga a makon na biyu, ga yadda wasan ƙungiyar Real Madrid ta kaya da Real Valladolid, inda Endrick ya samu nasarar jefa ƙwallo a wasa ta farko da ya buga a Santiago Bernabeu a minti na 86 bayan ya canji sabon dan wasan ƙungiyar na Real Madrid Kylian Mbappe, wanda hakan ya ba Endrick ɗin damar zama ɗan wasa na farko da ya jefa ƙwallo raga a Real Madrid yana da shekaru 18 da haihuwa. Ga da yadda aka yi wannan wasa. To, da wannan sakamako da aka samu a gasar ta La Liga, ƙungiyar Barcelona tana a mataki na ɗaya duk da ta buga wasanni uku inda take da maki 9. Yayin da Villarreal suke a mataki na biyu da maki 7. Celta Vigo suna a mataki na uku da maki 6, yayin da Atletico Madrid suke a mataki na huɗu da maki 4. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana a mataki na biyar da maki 4, yayin da Leganes suke a mataki na shida da maki 4. So daga La Liga za mu leƙa hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma shirin na Dandalin Wasanni zai ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar.
Al'umma kafar sadarwa.
So masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Ana cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da yake zuwa daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube Al'umma TV Gusau, ko kuma a Facebook account ɗinmu na Al'umma TV Gusau. Yanzu shirin na Dandalin Wasanni zai ci gaba, inda a yanzu za mu koma a Serie A, inda a Serie A amma ake a mako na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta samu nasarar doke Lens da ci 2-0. Yayin da AC Monza suka yi rashin nasara a hannun Genoa da ci 1 mai ban haushi. Fiorentina da Venezia sun buga kunnen doki, inda aka tashi wasan babu ci. Torino sun samu nasarar doke Atalanta da ci 2-1, yayin da Napoli suka doke Bologna da ci 3-0. Roma sun yi rashin nasara a hannun Empoli da ci 2-1. Cagliari kuwa sun buga 1-1 da Como, yayin da Hellas Verona suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ci 3-0. So a cikin jerin wasannin ma da aka buga, ga yadda ƙungiyar ta Juventus ƙarƙashin jagorancin Thiago Motta ta samu nasarar doke Hellas Verona da ci 3-0. Dusan Vlahovic ya samu nasarar jefa ƙwallaye biyu a wasan da aka buga. Ga yadda aka yi wasan. So da wannan sakamakon na Serie A, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wadda Thiago Motta yake jagorantar wasa ta biyu a ƙungiyar, ita ce a mataki na ɗaya da maki 6. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan take a mataki na biyu da maki 4. Torino suna a mataki na uku da maki 4, inda Genoa su ma suke a mataki na huɗu da maki 4. Parma suna a mataki na biyar da maki 4, inda Udinese suke a mataki na shida da maki 4. Empoli ma suna da maki 4 a mataki na bakwai, yayin da Atalanta suke a mataki na takwas da maki 3. So daga Serie A sai mu a can Bundesliga a Germany, inda suka fara kakar ta Bundesliga, yayin da a can kuwa an buga sati na ɗaya kenan, yayin da RB Leipzig suka yi nasara doke ƙungiyar Bochum da ci 1 mai ban haushi. Hoffenheim sun doke Holstein Kiel da ci 3-2. SC Freiburg kuwa sun yi nasarar doke Stuttgart da ci 3-1. Hamburg sun buga 2-2 da ƙungiyar Werder Bremen. Mainz sun buga 1-1 da Union Berlin, yayin da Borussia Dortmund suka samu nasarar doke Eintracht Frankfurt da ci 2-0. Watford sun yi rashin nasara a hannun Bayern Munich da ci 3-2. Sai dai Paul sun yi rashin nasara a hannun Hoffenheim da ci 2-0. A jerin wasannin da aka buga a Bundesliga, ƙungiyar Bayern Munich ta fara da nasara, wadda kocinta kuma sabo Vincent Kompany ɗan Belgium yake jagoranta, wanda wannan ne karo na farko da ya jagoranci ƙungiyar a wasan ta Bundesliga. Ya samu nasarar ne bayan da Gnabry ya samu nasarar jefa ƙwallo ta uku ga ƙungiyar ta Bayern Munich a minti na 82. Ga yadda wannan wasa ta kasance. So bayan kun diba wasan ta Bayern Munich a can jadawalin yadda yake a Bundesliga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt ce a mataki na ɗaya da maki 3. Borussia Dortmund suna a mataki na biyu da maki 3, yayin da Hoffenheim su ma suke da maki 3. Bayer Leverkusen suna da maki 3 a mataki na huɗu, yayin da Bayern Munich suke a mataki na biyar da maki 3. Hoffenheim suna a mataki na shida da maki 3, inda RB Leipzig suke a mataki na bakwai su ma da maki 3. So daga gasar ta Bundesliga yanzu za mu leƙa a fagen sayan da sayarwar 'yan wasa wanda yake gudana a ƙasashen Turai. Inda tuni za a rufe wannan saye da sayarwar na 'yan wasa a ranar 31 ga watan Agusta na shekara ta 2024 da muke ciki. A safiyar Talata ce hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta sanar da naɗa Bruno Labbadia a matsayin sabon kocin tawagar Super Eagles. Kocin na da ƙalubalen jagorantar tawagar zuwa samun gurbi a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2025. Labbadia zai zama kocin tawagar Super Eagles na 37. Ya taka leda a ƙungiyoyi irin su Darmstadt, Hamburg da kuma Bayern Munich. Ya horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Stuttgart, Watford da Hamburg da kuma ƙungiyar Bayer Leverkusen, wanda duka suka taka leda a Germany.
Babban aikin da ke gaban Labbadia shine jagorantar Super Eagles zuwa samun gurbi a gasar cin kofin nahiyar ta Afirka wanda za a buga a shekara ta 2025. Dan wasan Najeriya mai taka leda a Napoli, Victor Osimhen, mai shekaru 25, zai fi son taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea maimakon kulob ɗin Saudiya kamar yadda ake yada jita-jita. Tuni dai ƙungiyar ta Chelsea da tawagar ta Napoli suka fara musayar ciniki na ɗan wasan, sai dai ƙungiyar Saudiya ta Al Hilal tuni ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Napoli akan kuɗi euro miliyan 65 idan har ɗan wasan ya amince da komawa tawagar ta Saudiya. Sai dai tuni ɗan wasan ya fi bai da hankali akan ya ci gaba da buga wasa a Euro maimakon ya koma a Saudi Arabia. Ƙungiyar tawagar Liverpool da take wasa a Ingila ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaban Juventus Federico Chiesa domin ya koma ƙungiyar ta Liverpool daga ƙungiyar ta Juventus. Tuni dai aka fara ciniki tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da Juventus akan yarjejeniyar euro miliyan 15. Idan cinikin ya tabbata, ɗan wasan zai rattaba hannu akan kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ta Liverpool. Manchester United ta kammala cinikin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar PSG da take wasa a Faransa, Manuel Ugarte, ɗan wasan wanda tuni ya yi gwajin lafiyarsa a Ingila. Ɗan wasan zai rattaba hannu akan yarjejeniyar shekaru 5, wanda hakan zai ba shi damar zama a ƙungiyar ta Manchester United har shekara ta 2029. Manchester United ta sayi ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 50 da kuma wasu ƙarin miliyan 10 idan ɗan wasan ya taka rawar a zo a gani a sabuwar ƙungiyar ta Manchester United. Haka zalika ana raɗe raɗin barin ɗan wasan ƙungiyar Manchester United ɗan ƙasar Ingila Jadon Sancho, da ɗan wasan tuni aka alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Sai dai ƙungiyar ta Juventus ta fi son ta anshi ɗan wasa a matsayin aro, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta nuna sha'awar ta ga ɗan wasan. Sai dai ita kuwa Chelsea ta fi amincewa da a yi musaya tsakanin ɗan wasan da kuma ɗan wasan gaban na Chelsea wato Raheem Sterling, wanda kocin Chelsea Enzo Maresca ya bayyana shi a matsayin ɗan wasan da ba zai yi amfani da shi ba a wannan kaka. Tuni dai ƙungiyar ta Chelsea ta anshe namba 7 daga hannun ɗan wasan gaban na Ingila mai shekaru 28 Raheem Sterling. A nan gida kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta KKRK Academy mai taka leda a Samaru Gusau ta karrama wasu masu tallafawa ƙungiyar a wata wasan sada zumunci da suka shirya tsakanin KKRK Team B da kuma KKRK Team C. Wasan da aka doke KKRK Team C da ci ɗaya mai ban haushi. Shugaban ƙungiyar ta KKRK Academy, Alhaji Abdullahi Baroga, ya yaba da yadda 'yan wasan ƙungiyar da masu horar da 'yan wasan suka jajirce domin ganin ƙungiyar ta ci gaba. Ya yi kira ga matasa da su zama masu amfanarwa ga jama'a, musamman yadda wasan ƙwallon ƙafa ke samun ci gaba a wannan zamani. A ƙarshe ya gabatar da kyaututtuka da sabbin mukamai ga 'yan wasan da wasu masu tallafawa ƙungiyar. Daga cikin wanda aka karrama akwai team manager na KKRK Academy, Kabiru KKRK. To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin na dandalin wasanni zai da sa'aya. A madadin kowa da kowa, musamman mai gidan gidan nan Alhaji Bashir Sanda Gusau, da ni da nake shirya shirin kuma nake gabatarwa, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku mu haɗu a wani makon.